Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Salamu alaikum. Sunana Aminu Jeta. Gaskiya jama'a, ina mamakin masana'antar Kannywood, irin halin da naga wannan masana'anta a ciki. Wani irin masana'anta ne da babu girma, babu girmamawa? Ku kuna manya shugabanninmu, sannan mu ga wannan yau ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan, wannan yau yana zagin wannan, babu wani maganan maslaha ko ci gaba. To mu na ƙasa da ku, kuna tunanin a cikin ku akwai ɗan bura uban da ya isa mu girmama shi? Babu wannan bayanin. In dai kai ma ba za ka girmama abokin sana'a ka ba, to mu ma na ƙasa da kai koyi da halin ka za mu yi, dai mu zagi na gaba da mu, ba za mu girmama kowane ɗan bura uba ba wallahi tallahi. Masana'anta ce babu hankali, babu daraja, babu sanin kiman mutane. Ku kuna manyan mu, muna so mu dinga koyi da abin da kuke, amma dai mu ga wane ya zagi wane, wane ya zagi wane, wane ya zagi wane. Tir, Allah ya kyauta wallahi. Sannan na biyu, a kullum nuna ma duniya kuke cewa waɗanda suke cikin masana'antar Kannywood mutane ne marasa daraja da kima. Mutum da ya fara ɗan zazzaɓi ko rashin lafiya, za a ɗauko hoton shi a wallafa a pejin Instagram da sauransu, an sa account number, wai ana nema mai taimako. Kuna nuna wa duniya cewa duk wanda ke wannan masana'anta bai da daraja da kima kenan a gun ma danginsa, bai da ma mutum ne ma mara galihu. Tunda in ciwo ta same shi, dangin shi ba za su iya haɗa kai su rufa mai asiri su taimake shi su biya kuɗin asibiti ba, sai an fito duniya ana bara ana nema mai taimako. Kun ga kuna nuna wa mutane cewa harka ce wanda babu daraja, ba kima, ba wani harkar karuwa a ciki. Tunda ciwo zai kama ni, zan yi shekara 10 ina harkar nan, banda kuɗin da ran iya siya wa kaina magani, sai an fito ana nema min taimako. Gaskiya dai abun kunya yayi yawa wallahi. Ya kamata a zauna a duba, a daina postin hoton mutane wai ba su da lafiya ana nema musu taimako. Wannan kaskanci na zubar kai mutunci wallahi, ba hali ba ne mai kyau. Wannan kullun zubar mana daraja kuke, kuna nuna wa duniya cewa duk wanda ke wannan harka matsiyaci ne, bai da abun yi.